Faɗakarwa: wannan shiri ba a yi shi domin musgunawa wani ko cin zarafin wani ba. An yi shi ne domin faɗakarwa kawai. Don haka idan ya zo daidai da halayyar wani, to arashi ne kawai. Haka kuma ana gargaɗin jama'a cewa ba a yarda a juyi wannan shiri domin sayarwa ko nuna a gidan silima ko gidan bidiyo ko ba da aronsa a bidiyo club ba tare da izini ba. Duk wanda aka samu da laifin yin haka zai fuskanci shari'a. Don haka duk mai buƙatar yin haka sai ya tuntuɓi Alhaji Musa na Sale mai kaset a kasuwar Ƙofar Wambai.
Salamu alaikum.
Alhaji, barka da wucewa. Barka da wucewa. Lafiya lau. Lafiya lau. Madalla. Madalla.
To, madalla, Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri.
Madalla. Allah ya saka da alheri.
To, madalla. Madalla Alhaji. A ɗan wanzan sai ku ɗan dakata.
To.
Eh, malami.
To su ko da ko har aran ma To.
naka. Aran ma. Lafiya.
Ka duba hauka, duba hauka. Dan a sani.
Wai a san me kuɗi ne. Har da wani kera wannan gidan.
Kaga.
Me haka kuma?
A'a,
To, duk wanda aka gaya sai ya tashi.
Haulai. Haulai.
To, ko ya samu
Ga wani nan ka manta da
Ba shi.
A wanzan.
Eh, Alhaji.
A idan an tashi sai ku ɗan saurara.
To.
Eh, ko an sallame ku yaro.
Jama'a sai ku je. Yawwa.
Hadda ni ne ko?
A da magana da nake yi, da Allah idan Allah ya kai mu yamma kwa zo fa sai ku zo a buɗe su da Allah kowa ya ɗauki masara.
To godiya muke.
Allah ya kai mu.
Madalla.
Mun gode. Ina da magana.
Me magana?
Me magana ka?
Idan ya baku wanda zai sayar ya zo ya samu bawo.
Yawwa. To kuma wanda ba zai sayar ba fa?
Yo kuma sai dai
ka samu ƙwallo.
Allah ya sauwaƙe ma.
Mai taimakon annabi.
Allah ya kiyaye ma.
Jama'ar annabi ne wannan. Taimaka mana yake yi.
Sai dai ka gamu da bala'i.
Ba
Daki gona.
Zo mu tafi. Kai, kai, tsaya, tsaya. Bari in ga rashin kunya.
Ikon Allah. Tsare amma yake ya samu ruwa a banza ina sha.
Malam.
Saboda kai ka ajiye.
Zo nan. Waye ba wannan waye ce ka sha ruwa? Waye ce waye baka wannan ruwan ka sha?
Wallahi ni ya ban dariya ma.
Ye? Ba ka ta tukunna. Nace waye ce ka sha ruwa nan?
Wallahi na tara ƙofar gida kuma na sha.
Da ƙofar gida kai ka ajiye?
To ƙofar gida wai waye zuba ruwa a wannan rana?
Ni ne nan da kata na ajiye kuma yau ɗin nan nake shirin ɗauke tan kai cikin gida. Na rasa tsinan nan ma da ya zo zuba ruwa a nan dan jama'a su rinka sha.
Ka samu dama har ka sha ruwa to a nema.
Wallahi kar ka kuma zuwa nan gurin ka ce za ka sha.
Kaga shiga da mu je da ita cikin gida.
Wannan mai dama mai amfanin barin ta a nan.
Ruwan ma a gidan yanzu gwada shi za a rinka yi ballan na.
Dama wannan mai amfanin barin ta a nan.
Sai gai. Sai gai.
Na'am.
Zo.
Mai gida. Kun dawo?
Waye ne zuba ruwa a wannan randar waje?
Oho, ni ne na ce a zuba saboda jama'a mai gida su dinga sha.
Mai gidan ce, mai gidan ce ta ce ka zuba. A mai gidan ce ta zuba. Saboda a ce kana taimako. Shikenan wallahi yake a randan na ƙofar gida. An zo an cika ma ƙofar gida.
Ka fita hanya na. Kai ka ganka wallahi wannan mai gida da kasa duk yanda aka yi wannan ɗan tsuntuwa ne a cikin kwantena.
Ko ma ɗan meye, ko ma ɗan meye, daidai ita abin da yi. Wa yake a zuba ruwa? Ni na dan me na taso na dawo nan?
Ni na faɗa in ce gyamban ɗan sarki na.
Dakata dai, dan me na taso na dawo nan? Saboda ba na son jama'a su dame ni.
Wannan gaskiya ne.
Hanyar nan na san jama'a suna bin tarandan nan ba zan kawo ta waje ba.
Har wani kan tsare yake ya samu ruwa yana sha. Dalilin
Mai gida. Bari ma dai in shimfiɗa taburman tukun mai gida ka zauna. Ha, in shigo maka da ruwa. Ko ruwa ba za ka sha ba daga ka dawo sai masifa.
Masifa ko gaskiya? Hakurin daga an ajiye randar ana jiran ya mutu.
A'a.
Gashi.
Gafara nan.
A rage shi.
Gafara nan, gafara nan. Baki san ma yanzu in ma'aikatan ruwa yanzu nawa nan aka rubuta mu.
35,000.
To na gaya miki ruwan zan sa su ma su yanke famfon ma gaba ɗaya huta.
Ba haka ba ne Alhaji, a ringa aunawa.
Yanzu mai gida, yanzu wannan ruwan da na kawo cikin wannan kofin yayi yawa. Yau to mai gida da me za a kawo mishi? Yaushe aka ka 35,000? Kai a kankamanka ba za ka iya biya ba. Ina nan kuɗin ruwan nawa ne?
Kuma dube ki dan Allah yanzu, dan Allah dan Annabi, wani in ya zo gidan nan shi ke na an samu na yi mai akwai ne ni.
Eh, 25 ne.
Yan fahi ma wallahi ko unguwa ta fita wannan sai da dama yan fahi gidanka.
Wannan mai akwai?
To rigar nan da na sa ta kaga da aiki a jiki, har kunya nake, har kunya yawo nake ji, dan na san dole a kira ni Alhaji.
Yo ni na ga dauriyar kama.
Mai gida na saka kaya ne na matar ɗan wanzan da Alhaji da Mamu Sauya ba su zakka.
Ki ce matar wanda mahaukacin nan wanda bai san ciwon dukiya ba ya ba
Eh,
Wane?
shi al-Tumam Saudu.
duma Alhaji duma musau.
Ai yaro ne har yanzu bai shi da hankali, bai san ta nutsu ba. In ko duniya ce sai ta da ke shi, ta da ke shi, ta da ke shi. Sai wallahi sai ya dawo shi ma yana neman na annabi.
Na ji an ce ma wai har raba zakka.
A kai to kuma
Mai gida, ga nasiha zan maka. Wallahi tallahi in Allah ya biya mutum arziki, ya ci, ya sha, ya yi zakka, shi ne arziki. Amma wannan arzikin naka ina tabbatar maka arzikin lukudi ne.
Kin ga
Yaran nan yanzu ka duba kuɗin makaranta suna nan.
suna ina, suna ina?
Za su zo ai za su shigo, sun hita ne.
To
Gaskiya tsakani da Allah wannan kayan da na aran ma sai in cire in koma tsumma. Alhaji da Mamu Sau Allah ya taimake shi.
a cire wannan kayan, a cire.
Hakan ma dai ya fi wallahi cire ya fi.
Naka ne?
An sa wannan kayan zai kawo sanadiyar rubuwar aurenmu.
Wallahi na goyi da baya.
Saboda ba za ki ringa sa ana nuna na Allah ni mai akwai ba ne, menene menene. Eh, ba za ta yi ba.
Shikenan daga mutum Allah ya masa arziki kuma shikenan sai ta ɗiban kuɗin yana zubarwa a banza.
Ba za ta yi ba. Kai kuma bawo wannan rigar a cire ta ɓoye daga sati ya sati.
To Alhaji.
Yanzu duba, kai ka sa babbar riga, ni na sa babbar riga. Waye mai gidan ne daga cikin mu?
Yo Alhaji, ai ganin da iyali na da komai na rinka yawo da kayan yara.
To ai ko za a
Amma ko Alhaji ka ganta fa, ai yage take fa, ka gani?
to ai ya ai da aiki a jiki. Ko ba aiki a jiki?
Madalla, madalla ni tsigai. Ai, wallahi da ina da hanci da na yi kuɗa.
Yanzu kai da tsire gaba ɗaya kwanan nan kun tsiri wani munafici, yanzu sai ke ba kuke ni gashi sai ramiya nake yi.
Rashin hanci ne.
Satar min abinci kuke yi, kuke cika ran nan na ja ce haza ma jire kuka baiwa.
A'a Alhaji, ni ba ni. A gaskiya ni ɗin nan da kake gani sanyi ne, ba wannan kibar sanyi ce.
To ai ƙoƙari a dawowa ne.
Sanyi ne.
A to.
A je a cire wannan kayan.
Aya. Yo to ka ni han je cire kayan nan zauna lafiya. Me zai sa garan je in
Kayan da aka ce daga shekara za a shekara za a rinka sawa.
Kaga kayan na ma suna suto.
Duk da yake rinka sa su.
Ha in yin je in ɗauko su.
Wannan na ga ranar da zaki hankali da ke da dumamu sauɗin gaba ɗaya shi ba shi da hankali. Don ba rashin hankali ba ina wani ba har layi ba ake yi har layi.
Yau ga mai kuɗin banza ba.
Yau yau. Amin.
Wa alaika salamu. Sai yanzu.
Wayo Allah.
Wallahi Alhaji kai ka sakaro yaran nan fuska wallahi. Ka duba rigunan nan da suke sawa.
Wallahi yunwa muke ji.
Yunwa muke ji.
Me? Yunwa.
Yunwa muke ji.
Sa ja ɗauko cokali a fara ci na. Tunda ni ma abinci ne. Ko kuwa?
Gaskiya ba za mu iya cin ka ba.
Ta ki ci gidanku, ki kiyaye ni, kin ganki? Dube wannan kayan uban waye ya ce ku ringa sa wannan kayan. Ni na ce ku ringa sa?
Baba ce.
Tashi kuje ku ci. Uwar ta kwai ma kuka ce bata san ciwon dukiya ba. Zamanin nan yanzu tattali tattali shine gaba. Je ki au a to
Ni da ba zan magana ba balle ta ce zafi.
tattara mun takalma nan gaba ɗaya. Tattara mun su.
Don Allah ka duba sababbin takalman nan amma kayan suke sawa.
Tattara su. Bar wannan.
Kai ka sa takalmi su su sa. To ba dole an gansa a ce wane nan.
Wancan nawaye, wannan nawaye. Ba suna. Kuma a cire wannan rawani. Sai ka ce dan gidan liman.
Yo Alhaji abin da kace na gindinka nake samu zan ne.
Kuma nan kan zo daga zangara an ce ka je ka zubar sai ka shige da shi gida.
A'a, aike na ta yi ko kuma ka kira tsige din. Kullum ita take aike na an kai gidansu.
Me na yi?
Kanzam. Nan ma babu guda kika ba nan.
Ƙanzo.
Dakata yanzu ko ke ba.
Eh, da nake cikin tsumma ba, ƙwarƙwata ma ya ishe ni.
Kwarkwata ya arziki ce.
Allah.
Duk kai duk wannan bai aka ce yau ba kai kwarkwata ba. To gaba ɗaya a duniyan nan gaba ɗaya har duniya ta ƙare kayi asara.
Ai kai dai mai gida ka yi asa, wallahi tallahi ka dinga ci. Na rantse da Allah wallahi wannan
A rinka ci.
To haka ne yanzu kin fi kyau, wallahi kin fi kyau.
abun. Eh, sai an tambaye ka, eh, Alhaji da Mamusau, ai Alhaji da Mamusau ka inda.
To ko kai ba, to ko kai ba.
Ka duba yaran nan.
To kin gani kin fi tsari ai ce ma ko?
Haka kurin.
Ha.
Wannan kaya ban hana ku sa'a ba, amma a rinka ajiyewa.
Yanzu wannan gyale, wannan gyale mai gida ka duba ka ga wannan gyale ta ina zan fita gurin jama'a da shi.
Sai ki ɗebo mun takalman nan mu kai su sto.
Eh?
A san da zuwa, bari ɗauko tabarma.
Yawwa. Mai jirgin sama.
Kai mai gida, san da zuwa. Kuma ka shigo da 'yan waƙe-waƙen ka cikin gida, ai gidan ma ba za ka bayar ba.
Da ɗan nema, ‘yar kaɗan ce.
San da zuwa.
Daga gidan wannan aminin na nake.
Wafa?
In ke ma ɗan taɓa.
Yo to ka gani ko kai fa?
Mu dai kan tsakaninmu da Alhaji da Mamusau sai dai san barka kurum.
Da yi mai gida?
Allah ya saka masa da alheri. Zakkan nan aka ba mu ta kuɗi. Bayan an ba mu ta kuɗi, haɗe da sauran jama'a mu manya-manya masu faɗa a ji a garin nan. Irin su ni irin su liman an rama mancin naka.
Eh.
Aka ware mu aka ce buhun gero kuke so koko buhun masara ko dawa.
Eh.
Aka shigar da mu wannan katon ɗakin aka ce kowa zazzaɓa.
Har da zaɓa a abin?
Kyautar gata ake gaya miki yau. Yau ba baka ba ana zazzare ma ido ana ma muzure ba.
Ai dama Alhaji ba mu sau ba da kanan ba wallahi.
Kai wannan bawan Allah Allah ya saka mar.
Ai ka san shi wani dan Allah ba shi arzikin sai na ba wa ya taimaki talakawa.
Yau duk masu kuɗin garin nan masu kuɗin duniya ma da irin su Alhaji da Mamusau ne. Wallahi da ba kana kai ba.
Kware da gaske.
An da wannan abu da ya babba mu kuma ya kuma yanko ya duddukka fa ya babba mu.
A'a ku wallahi ku yan gata ne.
Sai da wajen tela da bashi na ce gashi a ɗinka min ya shara.
To Allah saka da alheri.
Wallahi kai bu Alhaji da Mamusau.
Ta shi gaskiya abin nasa ba laifi.
Alaikum.
Mai gida ana sallama.
Nan ne?
Eh,
Ke ni da wannan bawan Allah da ina zuwa ban dawo sai mu karasa labarin.
harama ne.
A'a, ga wata wala kamar wani bako. Musamman ba.
Ayo kuma ba komai ko?
A garma kan lawo nan ai duk gida ne.
Salamu alaikum. Gida salamu alaikum.
Amu alaikum salam, sanin ku da zuwa.
Ha? Ka mai gari?
Na'am, sanin da zuwa.
Dan uwa sannu.
Je ki ɗaka do Allah kun abu.
Yawa sani.
Ki ɗebo mana ruwa a buta.
To.
Ga wata wala bismillah.
Eh, malam wanzan.
Bismillah. Ina nan na tafi za mata irin abubuwan da Alhaji da Mamu sauye mana.
Ya salamu, ye?
Ina nan na ta tofa mata irin abun arzikin da Alhaji da Mamu sauye mana.
Eh, ai shi ka san wani abu. Ai shi alheri rana ce da shi.
Wallahi kuwa.
Gaba ɗaya wannan harka ta Alhaji da Mamu Sau gaba ɗaya yaran unguwarmu. Wannan ma ba a biyo mahaifinsa ba. Ta ake cewa kai wannan mutum wai shi wani irin Allah arziki ba shi ne na tausayin bayan Allah, talaka bayan Allah.
Allah.
Haka Allah yake wasu.
Ka gan shi kuma dunkunkum ɗin nan in gaya ma kamar kiran marasa imani. Da yake shi imani ba
To ai a zuci yake ba a baki yake ba.
Kai ne masu kuɗi ma fa da nake jin labari tun da nake a duniya. Mutum ɗaya na taɓa ji mai makamancin irin wannan halin a Kano.
Wa kenan?
Wancan na Kano mai jiragen can. Shi ne kawai alherinsa za a kwatanta su.
Oh, jarma.
Alewa albarka.
Allah sarki.
Su biyu ne ni na taɓa jin labarin su, wannan na gan shi da ido na, shi ko wancan ban gan shi ba.
Ai wannan insha Allah wallahi insha Allah wannan dan aljanna ne.
To wai yanzu ya zamu ne wajen ɗauko wannan hatsin da aka babba mu.
Hatsi in an ɗauko shi wanzan abin da ya kamata yi a sami yaro mai alamange a ɗoro masa a haɗa kayan abin da ya kama na dako a bashi.
Yau. Amalanke. Eh. Yau.
Sai mu zo tun da kai gashi an baka masara ne an bani gero an ce mu zaɓa.
Yau.
Sai mu kasa wannan baka rabi ni ma ka kasa ka bani rabi.
A karama kallawa.
Ya kuka gani dan wanzan?
Haka ne gafata malam. Ka gani idan aka samu aka ɗaga ɗin, Kamar yadda ka ce, malam.
Shawara ta nace yaya ta yi?
A shawara ai ta yi, malam. Tagogin nan sai a samu a sa masu wayan da za su ba da wadatacciyar iska. Wannan shi rufi da aka yi da itatuwa, in ya so sai a ɗaye shi a samu kwanan nan da ake bubbugawa a sassa.
Baka san wani abu ba ma.
To.
Ni tunanin da na a nan.
Eh.
Sha'ani na taimakon masallaci.
Haka ne.
Da ka zarar yanzu an bayyana al'umma annaba an ce ana neman taimako.
Haka ne.
Masallaci na guri kaza mai kama kaza za bayan Allah ana neman taimako don sha'anin sake ginin sa.
Haka ne.
Ba wuya na annabi suna da yawa yanzu. Je ka duba gaban masallacin nan.
Ai masu kuɗin mu masu so su ji kunya wallahi.
Gaba ɗaya fa simintin fa gaba ɗaya fa ya kwakwabo.
Kwarai kuwa. Ga shi dai gare.
Ba abun kunya ga wata malam a ce gidan giya ka gan shi kakan kakan. Amma masallaci ka gan shi.
Kwarai kuwa.
Ba za a gyara ba.
To mu za mu ga Ubangiji da ƙarfin mu kuma da taimakon al'umma annabi musulmi.
Insha Allah.
Sai mun ga
To Allah ka duba yadda tururuwa take nema ta kada masallacin nan.
Ya fai karko in ban da sha'ani ne ma gini ne ɗaki ne na Ubangiji. Shekara nawa ma rabo da
Wannan yaban ma ai Musa na Sale ne yasa aka yi.
Kwai.
Tun shekarar da ya fara sai da kasan ɗin nan.
Mai gari kuma ice gashi nan sadakar zara. Tun fa zara da mai gari ya baya ce aka wannan gyara.
Allah dai masu kuɗin mu sun so su ji.
Yanzu abin da za a yi. Zuwa za mu yi mu zauna.
Yawwa.
Mu yanke shawarar yadda za mu yi bullo harkar neman taimakon.
Yawwa.
A kafa kwamiti.
Yawwa. Kuwa.
Ni kai na rama sai a sa ni duk da na limancin masallaci neman taimakon.
Ai dama taimakon gyaran masallaci ai ku ne a gaba.
Wato ni ina so in ci dariya in na ga mutum a cikin wahala.
Yau ka ci dariya ko in ci dariya? Ana fi ka dariya ne in na ga mutum ya yi gaba layi.
Kai, kai. Ya ne?
Ɗan mai kuɗi.
A'a, yi shiru mana. Ya kai Me yake bacci?
Ya me? Dan auta? Ya tun ni da tun da ya ci abinci kenan sai na ga ya shigen gida ya kwanta.
Ya koshi kenan.
Yake.
Menene?
Na ce tun da ya ci abinci na ga ya kwanta, na ce bacci yake ji, ka san sha'anin yaro.
A ya yi daidai ai. Ko ni ne ci mun ya ba dole mu miƙe a gurin ba.
Ci ya ma yawa mai gida. Yau to in bai ci ba ba a gidan ubansa ba ne yaushe.
Ke na wallahi ina ja miki kunne amma har yanzu kin ɗauke ni ban san abin da nake ba. Nan yanzu wannan ya ƙoshi kai ko?
Ni mara kunya har da ci abinci.
Ya to in ba ƙoshi ba ya za yi miƙe a gurin.
Kar ya ce ya ce eh ya ci abinci kuma na gidan ubansa ne dan kulli. Mai abu na su ma kana mutuwa. Kai kake hana shi yin wani abu. Shegen kai kamar uwar tururuwa.
Na gaya miki daga yanzu ma abincin babu. A fita da kayan abincin nan gaba ɗaya a kai su zauren ƙofar gida.
Ni da man sakacin ka na gani da kasa aka kawo abincin nan.
Eh, a kai su can. An yi.
A mai da su su to duk sati sai a wani kwano ɗaya a kawo.
A'a, duk dai lokacin da na ga dai ya dace a nemi abincin sai a kawo, sai a auno a kawo.
Shine.
Gwangwani gwangwani kuma za a rinka dafa. Na ga ta tsiya.
Gwangwami yanzu a ce gyara dawan ai komai sannan har a kai ka injin a ce gwangwami gwangwami mai gida.
Ai ta duniyar ma kanta ba ƙoshi ake ba yanzu. Ko kin taɓa ganin mutumin da aka ce yau an halicce shi ya gama iya yayinsa sannan ya rasu?
Yanzu mai gida ka duba a ce ɓawo, a ce kai tsigai, ɗan auta. Sannan
To ko noma uku aka ya ka haɗa da ruwa za a ji daidai.
Wannan yarinya.
Yau ake shan ruwa ma a hakura?
To ya zan iya tuku ne? Kai fanna raba ka da kiwon awaki kana tallata aihu.
Ina wannan wannan yarinyar?
Kai ka kiyaye Da shegen fiska yiwa agolan biri.
Na ji. Ina wannan yarinyar?
Ta fita tana ciki can tana cikin kicin.
Ke?
Na'am.
Zauna.
Salamu alaikum. Ina wuni?
Ban sani ba.
Me gida ƴaƴanka ne fa ƴaƴanka a kulfa. Ƴaƴan naka tarbiya ce ta ce ina yini ba dama ina gajiya.
Ai ba
Ai ina wannan ta neman wani abu ce mu mun san dalili.
To kada ɗa ya nemi abu gun ubansa. Na ce kada ɗa ya nemi abu gun ubansa.
Ka ɗiba kai ta basu.
Eh?
A abin da zan gaya muku. Kai, kai. A rinka fita ciyawa. Ana yi wata sayarwa.
Ciyawa?
Eh, dan a rinka samun abin da za a yi cefane a gidan nan. Kun ji ko? A rinka fita ciyawa kuna ji na?
To.
Suna jinka? Ba da budurwa?
Ke kuma har yanzu ba wata magana.
Uban wa zai ganta da wannan kayan ya ce zai aure ta? Wa zai ganta Bala'inka da masifarka ya yi yawa mai gida, ina gaya maka bakin ruwan ruwa fa ake sha a randan ƙofar gidanka, ka ɗauko randan nan ka saboda Allah a ce wannan
To ai ni randa yanzu na kawo ta ma ba na kawo ta ne dan a zuba ruwa a ciki a sha ba. Na kawo ta ne dan in an na ji an mutu sai in kai ta makabarta dan abun da mutum da shi ne. Amfanin sayo randa ta kenan.
Mai gida, abun cika kulle abubuwa. Mai gida, wallahi tallahi ka dinga ce kan ka duba Alhaji da Mamusau, sai teɓa yake yi, sai ƙoshi yake yi, yana sadaka, yana kyauta.
Assalamu alaikum. Kina ci idan Allah mai kwan shimfiɗan nan don huta.
Mai gida.
Na'am, mai kwan shimfiɗa da Allah. Na dawo. Kai. Sannu uwa biyu. Ayyo Allah.
Da mai gida, jira nake ka zo wallahi.
Lafiya? Wai, tashi da kyar zama da hoɓasa.
Ba mai gida, kai ka zo ka bani da ciki ba. Gashi mai gida, watan gobe ran aifu. Ban ga ka siya itace ba, ban ga ka siya asi ba. Eh mai gida.
Ai saurara mana. Ai komai a hankali ake bin sa. Ko ba gaskiya ba. Duk abin da aka yi shi a hankali cikin nutsuwa za a yi nasara. Dan Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa at-ta'ani min Allah wal ajalatu min ash-shaytan. Dukkanin aikin da za a yi shi da gaggawa kan kasance aikin shaidan, amma abin da za a yi shi a hankali to zai kasance aiki irin wanda Allah yake so. Ni kaina abin yana damuna. Ba da shi, amma zan samu a taskar Allah. Kin fahimta? To saboda haka ni kaina abin yana damuna ƙwarai da gaske. To amma idan muka dogara ga Allah, to insha Allahu Allah zai taimaka mana, asiri zai rufu. Yadda ya albarkace mu da wannan, to haka kuma zai albarkace mu da abin da za mu samu rufin asiri a yi suna. Kin gane? Ke dai ki diga haƙuri. Dan Allah subhanahu wa ta'ala a cikin Alƙur'ani yana cewa bismillahir rahmanir rahim. Wallahu ma sabirin. Wallahu, wallahu ɗin nan Allah ya yi ta'akidi, ya faɗi maganar da ƙarfi, kamar kai ne mutum ka ce tabbas. To haka Allah ya ce tabbas, haƙiƙa, ko shakka babu yana tare da dukkanin mutumin da ya haƙuri akan al'amuransa. Ni na san Allah zai taimake mu. Karki
To mai gida. Allah ya kora, Allah ba da sa'a.
ba komai, Amin. To ga wannan. Abin da zaki ana bi na naira 35 ko?
Eh, haka ne.
To sai ki ɗauka a ciki.
In ba su.
Naira 15, to Allah sai a ɗan cancana a yi haƙuri.
To mai
Zan sake fita nema. To sai na dawo. Allah ya miki albarka, kin ji?
Allah ba da sa'a mai gida.
Amin, amin, amin. Sai na dawo.
To mai gida. To. Na bari in tashin zan kwanta. Kai, bari da tabarman na ya zo ya nan.
Gaskiya Alhaji, ana zafi.
Ku da kuke nan ma kuna jin zafi kuma ba ku fita ba. Wai ina wayannan yaran suke ne? Yaran da ba su dawo daga makaranta ba?
Ba su taso daga makaranta ba.
Yaran nan dai tun ɗazu har yanzu me suke oho?
Akwai sauran lokaci fa.
Shi wannan bai ja ɗaya ko samu motar ba ne ko ina ko wani kuka tura shi direban?
Ba inda aka tura shi, tun ɗazu shi ma fita zai je kawo su.
Kawo mu ruwa da Allah.
To Alhaji.
Alhaji, ana yayin wani zani yanzu mai shegen kyau wanda ya fito. Kuma gashi zai mana kyau.
Wani irin zani ne?
Wai sunan zanin Organza. Organza lace.
Oganza kuma shine sabon shigo a wannan zanin ya jima, dan dai kawai yawanci dai ba cika amfani da shi a nan ba ne.
To amma sabon yayi ne ya fito Alhaji. Ya kamata a yi mana.
To ita ce kin mata magana, wani kalan kuke ganin zai muku daidai?
Bari Hajiyan ta zo dai in shawarce ta.
Alhaji, ruwan nan dai har yanzu bai sanyi ba.
Bai sanyi ba kamar ya, ko gas ne ya kare?
Haka dai za a sha yanzu ka.
Wani lokaci iskancin firij ɗin nan yana da yawa fa.
To idan wutar tana wi ko tana wani abu, ai sai ku magana ji a gyara firij ko?
Alhaji, ai sai a je a duba yanzu.
Hajiya, na ba Alhaji shawarin cewa Ya mana irin zannuwan da ake yayi yanzu, organza lace ɗin nan.
Ai duk abin da kika ce daidai ne a wurina amarya, ko kuka san kayan zamani.
Ya ce wani kala muke so, na ce green ko?
Har yanzu yaran nan ba su dawo ba, lafiya kuwa?
Wallahi ai shi.
Assalamu alaikum.
A kin gansu ma 'yan halas ya
'Yan albarka, san da dawowa.
Sannu ku da
Kun dawo.
Me ya tsaida ku ne tuntuni?
Allah mun ɗan yi wani aiki ne mai ɗan tsawo, ya sa ba mu dawo da wuri ba.
To kuma ina uniform da aka dinka muku? Shi kullum za ku je makaranta dan me amfani
To ai yau ba lokaci.
Yau Asabar ce ai. So mun je ne saboda akwai abubuwan da aka ce mu je mu yi a yau Asabar saboda exam, saboda jarrabawan da zai zo mana nan gaba.
Ai ƙoƙari dai a rinka mai da hankali akan duk abin da malami yake koyawa.
In Allah da baba.
Za ku ɗauki abincin ku.
Sha ruwa ku zo ku ɗau abinci. Dan nan ya shawo shi.
Wallahi.
Sannu. Allah ya muku albarka yaran.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Waye Bago?
Na'am.
Shigo mana.
Alhaji. Hajiya.
A ina wuni?
Ina wuni?
Lafiya.
Na gajiya.
Lafiya kalau. Kalau ba komai.
Madalla sannu.
Na wuni.
Lafiya lau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Ya gida?
Lafiya kalau. Alhaji barka da yamma.
Barka da Lafiya.
Lafiya lau. Ba mu lafiya.
Lafiya Bago, ya kai ne?
Je wajen aiki na je na tarar ya gama kuma aikin ya yi kyau yadda ake so. Domin ma tare muka to da shi shine nace saurara tukunna na zo na shaida maka.
Yana yana.
Yana nan a waje.
A to shigo mana.
To.
Shigo.
Amarya ai ke ce da aiki.
Ai ba wani aiki.
Aiki.
Wa ki karuwa Allah ya kawo ta.
To Allah ya kawo su.
Ai wannan karan ku za ku taimaka mu.
San da zuwa.
Yau sannun ku dai.
Ka ta kore.
Alhaji.
Oh, barka da.
Ina gajiya.
Lafiya Lafiya da Lafiya lau.
Lafiya lau. Gida lafiya? To madalla. Ina wuni?
Lafiya.
Ina gajiya?
Ba gajiya.
Lafiya kalau.
An zo lafiya.
Lafiya kalau.
Ya gidan?
A lafiya lau. Madalla.
Malam Umar, na ji aiki yayi kyau. Allah ya saka da alheri. A nawa ne cikin?
Alhaji haɓata kake yi. Ai sunan mahaifin na ne wannan.
Malam ka ta kore kai A nawa ne kuɗin aikin naka ne ragowa?
Eh. Eh, ₦200 ne.
To.
Ƙwarai kuwa.
Ai aiki yayi kyau wallahi. Inda kake burge ni kenan da wuya a ce ma ke aiki gashi.
Allah sarki. Ai ba komai. To. To madalla.
Ka ta kora kayan mun laifi ba. Ai ka ta kora zaman tare ma wani abu ne.
Haka yake.
Ah, kuma ko da ni ka san in ko da wani abu zai faru a gidan ko da ba gayan ba ka san zai zan ji ko?
Ba shakka.
Na samu labarin mai ɗakin ka ta haihu.
Eh, ƙwarai ku Alhaji.
Amma kuma ai dai tsakanina da kai kamar yadda muke da kai dacewa a ce bai dace a ce sai a wani gu zan je ba.
A gaskiya. Gaskiya ne Alhaji. To a yi haƙuri.
Me ta haihu, me ta haifa?
Ta haifi mace.
Allah ya raya.
A Allah ya raya.
Amin. To dama ni abin da ya sa ma Alhaji ka gaban abin nan ɗin ba dama ne sai ana kama gobe suna. Yanzu kuma sai in faɗi suna.
To yanzu dai an gama komai dai.
Eh to an gama komai Alhaji, sai dai ɗan abin da ba a rasa ba.
Kar ka ɓoye mun ko kar ka yi ɓoye ɓoye.
To gaskiya Alhaji duk 'yan abubuwan da za a saya an saya dai a talauce dai an saya. To amma ɗan abin hakika ne. Shine yanzu ma nake ta ɗan wannan ƙuƙurƙuƙur ɗin wayan samu dai in tattala.
Me fa?
Abin hakika ne ba a saya ba.
Abin yanka.
Abin yanka.
Eh.
Ai to abin da yake akwai tunda Allah ya sa baka tau ba ai dai yanzu gida ka dosa ko?
No. Eh, gida na dosa yanzu.
Yawwa. Bago.
Alhaji.
Allah cikin ragunan nan guda huɗu da aka so na layya.
To.
Allah a je a kamo guda ɗaya.
To.
Tunda an samu kai lafiya ai barka an yi mai wuya.
Ƙwarai.
Allah ya raya.
Kai. Allah da ya saka da alheri Alhaji. Saka da alheri. To Allah hajiya ku yi mun godiya to Allah. Ku yi mun godiya. Na gode.
Ai mutunci ya fi komai.
Abin da yake akwai ga wannan rago dai ba zai je kamo ya baka.
To.
Sai dai kuma ɗan abin da ba a rasa ba.
Allah ya saka da alheri Alhaji. Allah ya saka.
Ga 2,000 sai a ɗan
To. To Allah ya saka da alheri Alhaji. Allah ya saka da alheri. Allah ya ƙara zumunci. Allah ya ƙara arziki. Allah ya ƙara arziki. Na fa gode.